Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da fassaran mafarkin da nake yi a cikin wannan channel. Yauwa, ƙarin bayanin da zan yi wa macen da ta yi mafarkin ta haifi tagwaye tana da cikin wata 2. To, wato akwai abu guda biyu da za a lura, shi ma zai kasance haka. Na farko, ana ji mata tsoron zubewan cikin a wata 4 ko kuwa a wata 8. Kaga mafi yawa 8 ana iya samun ɗa, daga 7 ma ana iya samu. To, ko ta haifi a wata 8, yaran su zo da ransu ko kuwa a rasa su a wannan lokacin. Ko kuwa ma cikin ya ɓace tun wata 4, to ana ji mata tsoron wannan. Abun da ya sa, kaga ta ce ta ga ɗanyen nama a ciki wannan mafarkin. To, da fatan dai ta fahimce ni. Mafarki na gaba, wani kuwa ya ce ya yi mafarki kansa da furfura. Haka kawai sai ya ga kansa ya cika da furfura. To gaskiya mafarkin ya ba shi tsoro. To, abun da za a ce masa abu biyu ne, Allah ya tsare. Mai yiwa ya yi tsawon rai, na ga wani littafi haka. To amma akwai malamin da ya ce gabatowan ajalin mutum ne yake sa haka. Don furfura yana daga cikin nazirul mauti. Idan mutum ya kusa rasuwa, wannan zai iya zama alama ne. To amma wasu kuma sun ce tsawon rai ne. To wallahu alam, fassaran ya zo guda biyu. To, wani kuwa ya sake ya ce ya yi mafarki ya ga kansa a cikin sabon kaya. Kullum sai ya ga kansa a cikin sabon kaya. To shi wannan abun da za a ce masa zai ƙara aure ne, uwar gida ta yi haƙuri. Zai ƙara aure. Ko kuwa in bai da mata kuma wannan zai yi aure ne. Haka abun yake. Mafarkin da ya biyo, wani ya ce ya yi mafarki kullum yana salatin Annabi, salatin Annabi, salatin Annabi kawai yake. Har wani lokaci kama sai ya tsaya bakin hanya ya tare mutane a cikin mota su sauka su zo su taya shi yin salatin Annabi. To, ya ce a fassara masa da wannan mafarkin. To wannan abun a gaskiya yana da kyau. Yana da kyau. Yin salatin Annabi wannan duka kusanci ne mai kyau ne, da salati da zikiri duka yana da kyau. To amman ya ce yana tare mutane a kan hanya wayansu a cikin mota su sauka su zo. To wannan kuma ya nuna za a yi rasuwa ne. Haka abun yake. Amma salatin da yake yi shi yana da kyau sosai. Masha Allah. Yawwa, masha Allah. To, wata kuwa ta ce ta yi mafarki, ta ɗauki turare da kuma wani abu, Lipton ne, kamar Lipton, ta haɗa sai ta kai wa wani malami wanda yake huɗuba a kan mimbari. Ya ba ta hadiya. To, daga baya da ya ba ta, sai ya ce mata ya ba ta namban wayanta. To ita kuwa sai ta ce ba ta da waya, hakan sai ta kama hanya ta tafi. To ta ce a fassara mata da wannan mafarkin. To, gaskiya turare a cikin mafarki malamai sun yi magana a kai. Wato sun fassara shi da a ce annamimanci. Ka gane abun da ake cewa annamimanci, kama a haɗa abu da abu. Kaga shi turare namimi ne. Idan ka zo ka wuce dai za a san wane ya wuce. Yawwa, to haka. Zai ja hankalin mutane da sauran haka. To haka annamimi yake. To yanzu za a iya cewa ita tana faɗan abun da bai dace ne ba akan wannan malamin. Yawwa, haka ne kawai za a ce. Domin kuwa Ƙarinan ya nuna shi wannan malamin ya ce ya ba ta namban waya, kuma ta ƙi, ta ce ba ta da waya. To kaga yana nufin malamin yana neman hana ta akan abin da take yi ne. To ita kuma ta guje wannan malamin. Da a ce ya ba ta namban waya, wannan fassaran zai zama daban. Zai zamanto akwai yarda tsakaninsu ko kuma in ce ko aure da makamancin wannan abun. Yawwa, to haka abun yake. Mafarkin da zai biyo kuwa, wani ne ya ce ya yi mafarki, wato ya zan ce, ‘yar uwansa ta mace ta faɗa a cikin ruwa. Kogi zai cinye ta. Mutane sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, da ƙyar sun taya shi ya fitar da ita daga cikin wannan ruwan. To yana so a fassara mai wannan mafarkin. To abun da za mu ce masa, to lallai shawara ne yakan bayar, yana ba wa ɗan uwan, ‘yar uwansa ɗin, yana ba ta shawara, amma ba ta karɓa. To daga baya kuwa za ta yi nadama ta karɓi wannan shawaran. Haka abun yake. Yawwa. To masha Allah. Sai kuwa akwai mafarki wanda ya biyo mana nan. Wani ne ya ce ya daɗe yana kwance bai da lafiya, to a cikin gidansa. To sai ya ga a cikin mafarki yana cikin makanta, baya gani. To sai ya ga wasu ‘yan mata guda huɗu, duka sanannu ne a fiskansa, suka zo. Da suka zo sai ya rako su. Bayan ya rako su sai suka hau mashin, babur, sai suka tafi. Suna tafiya sai idanunsa sun buɗe. To ya ce a fassara masa da wannan mafarkin. To abun da za a ce masa, lallai wannan mafarkin wani alama ne na samun warakansa daga ibtila'i wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe sa da shi. Wato ganin wa'yannan matan ba wai yana nufin wani mummunan abu ba ne. Kaga matan sun tafi, shi kuma ya samu waraka, kuma duka sanannansu. To yanzu abun da za a ce masa shi direct, ya rubuta Suratun Nisa'i ƙafa huɗu. Idan ya rubuta Suratun Nisa'i ƙafa huɗu, ya yi tawassali ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kyawawan aikinsa, wato ya sha, ya shafe jikinsa, ya roƙi Allah ya yaye masa wannan musiban. Biiznillahi zai warke. Wannan ishara ne, ya rubuta Suratun Nisa'i kawai ƙafa huɗu. To kaga su matan da suka hau mashin nan suka tafi ɗin nan, to shi ganin mashin, babur mai taya biyu a cikin mafarki, wannan tafiya ne, haka malamai suka ce. Bi ma'ana mashi wannan tafiya ne. To kaga sun tafi ya warke. To abun da za a ce ya rubuta Suratun Nisa'i ƙafa huɗu, ya yi amfani da shi, bi iznillahi zai warke. To kuma zai iya wanke su da, ya wanke rubutun da ma'ul jari, wato ruwa mai gudana ko na korama. In bai samu kuma zai iya ya yi amfani da ruwan Zamzam. To, masha Allah, za mu ɗaura.